Ta shiga. Ta shiga ko?
Kuɗinka ko kuɗin baba?
A shi gaba da duka Alhaji, ko za ku ba mu haƙƙinmu.
Mutanen na 'yan rainin hankali.
'Ya'yan awaki ne ba, kin ji hadda wani haƙƙin su.
Eh, da ka faɗa rannan dai miliyan 300 ka ce.
Ku bar wannan maganan, kuɗi yanzu sun koma miliyan 400 kenan ya kama.
Ba dattijo, ka kuma ƙara.
To idan miliyan 400 ya yi yawa, sai mu kashe kaska hai ku ba da ɗari.
Za mu samu ragi ba gara a kashe taskan.
Sai dai zaɓi wanda za su kashe. Wallahi ba wanda ya sai ɗauki 400 ya tura ma mutane a daji. Ba mu muka sa aka kama shi ba, ba mu muka kama shi.
Shi ake kiran kamun Allah.
Ta ce wai gidan ya kasu kashi biyu ko me?
Akwai ɓangaren mu 'yan tawakkaltu ala Allah fa huwa hasbu. Wai da suke tawakkali da Allah. Yaya, kina tare da ni?
Ka faɗa mu ji.
080 44.
Salamu alaikum, waye?
Matata ce wannan.
Ɗan ito ne, kidnapping.
Kidnapping?
Mijin kina hannunmu, sai kun ba mu miliyan 40 sannan za mu sake ki.
An fi wata 4 rabon da in ga naira ɗaya a gurinsa, ballantana in ba ku naira miliyan 40. In kun ga dama ku kashe shi. Fata na Allah ya haɗa mu a darin salamu.
Haka na tura mana gwale 1.2 billion naira.
Road number.
Daga na kai ta babar.
Kaga yadda na yi ma wannan ko? A ragu idan iyalinka ba su kawo wannan kuɗi ba, a sashi biyu zan baka Allah.
Ina da wuri, mu ba za mu yarda a ɗauki dukiyar a tafi a ba wasu mutane a daji.
Hello, ya tani.
Ita ma tana cikin kuri'a.
Nawa suka ce suke buƙata?
To, miliyan 400 suka ce.
To ba magaji. Me ake jira ne? A kai musu mana.
Kuɗin magada ne, ba zai yiwu ba.
To da wai huku ya ka.
Wallahi tallahi ni ma ban aminta. Ka ji abin da 'yan uwanka suka faɗa su kuma.
Ga 'yan uwana nan, mata suna kai, ku yi magana man.
Ni dai gaskiya ne ma ina tare da ɗan kwambo.
Ya shawaran shi shine daidai.
Ni ma ina tare da ɗan kwambo.
Aji aikin hankali.